Yana gaya miki ashe ke ɗin nan wata mace ce wanda Allah ya sanya ki kina da daraja da kima da martaba. Musulunci sai ya zo ya ce ba za a aure ki ba kwata-kwata sai an zaɓa miki miji na gari, an yi bincike akan wannan mijin, saboda baki kalan wahala ba, baki kalan lalacewa ba, baki kalan tozarci ba. Ke mace ce wanda kike da capacity, kike da kima, kike da daraja, kike da martaba, wanda za ki tsaya don ki reni al'umma. Educating a woman is educating the nation. Ilimin ya mace ilimin al'umma ne. Wannan mace sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu, ya ce fazawwajuhu, illa ya ce takun fitnatu fil ardi wa fasadun kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da ake bincika, ku binciki addininsa. Ashe mace in ta san kanta da kimarta da darajarta, ba za ta je ta ɗauko wani ɗan iska shashasha ba, ta kawo shi ta ce shine uban 'ya'yanta, shine wanda zai yi mu'amala da ita, shine wanda za ta ƙara rayuwarta da shi. Ashe akwai tsari kafin ki ce za ki zo ki aure. Wannan mata da aka tsara miki rayuwa haka, da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce zai tsaya miki, ashe ba za ki ba wa sallallahu alaihi wasallam kunya ba, ba za ki ba wa badaɗin Allah kunya ba. Ashe za ki so ya san kin yi koyi da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya san cewa ke mace ce wanda zai yi alfahari da kira nan gobe kiyama, ba koyi da Nasara ba, ba koyi da Yahudawa ba. Dole sai kin yi tsaka tsantsan da rayuwanki. In ko wannan taka tsantsan zaki da rayuwanki, ga mijin da aka ce ki aura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan ba a ba da aure akan wannan rukunai guda biyu ba, za a ja cuta babba da fasadi a doron kasa. Sai ya sake gaya mana ana auren mace ne don abubuwa guda huɗu. Ana auren mace don kyawunta, ana auren mace don danginta, ana auren mace don dukiyarta, ana auren mace don addini. Zai sake ja mana kunne game da addini. Shi yasa na faɗa ilimin ya mace ilimin al'umma ce. Ilimin nan ina magana ba wai fa ilimi da zaki ce boko kawai ba. So tarin yawa inda muke faɗi jarrabawa, zaki zo ke ga Qur'ani izu 60 yana zaune. A Qur'ani izu 60 ko izu 1 baki haddace ba. A Qur'ani izu 60 baki iya sanin fassarar Alqur'ani mai girma ba. Kina nan a haka, sannan kina da boko, kina da digiri na farko, biyu, na uku, kina nan. Kin je boko ya koya miki lalata. Da kin san ilimin addini, kin san kanki, ke wace ce, kin tara kimar ki da darajar ki da martabar ki. Wallahi billahi duk inda aka kai ki za ki riƙa tunawa ta'budullaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Bautata wa Allah kamar yana ganin ku. Idan ba ma ganin sa, to Allah yana ganin mu. Muna gane wannan? To lokacin da kika je a matsayin ki na ƴa mace, kika je kika zaɓa miji na ƙwarai, kika nemi ilimin addinin nan, kika nemi ilimin zamani, an baki wannan. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana talabul ilma walau bisin. Ya sake gaya mana talabul ilma faridatun ala kulli muslim wal muslimat. Neman ilimi farilla ne akan namiji da mace. Sai Allah ya tari tambaya ya ce hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Shin waɗanda suka yi sani da wanda ba su sani ba za su yi daidai? Abadan ba za su taɓa yin daidai ba. Idan ba za su yi daidai ba, ilimin abubuwa ya kamata ki sani. Da farko a matsayin ki na ƴa mace, dole ki koya. Na gaya muku cewa Allah ya ba mu amanoni ko? Amanan harshe, amanan ji, amanan gani, amanan waye. Idan kin nan me za ki gani da idan? Ki tabbatar da halal kike gani. Kar ki bari dan an fito da waya ki ci gaba da kallon haramu. Ki sani Allah yana cewa inna sama'a wal basar wal fu'adi kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da abin da zuciya take rayawa, wallahi billahi dukkan su abin tambaya ne. Saboda haka a matsayin ki na wanda kika kwankwaɗe ilimin nan, idan ki da yake gani halal, duk lokacin da kika buɗe wayar ki, idan kika ga abin da ya haramta, ki a'udhu billahi minash shaitanir rajim, subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki wuce ki nemi tsari daga Allah subhanahu wataala, ba ki tsaya ki sake kallon sa na biyu ba. Abin da ya biyo baya, ya kamata ki sani cewa ke ɗin nan kina da wani irin mahaifa a jikinki wanda zai riƙe amanan yaya, wanda ƴaƴan nan in baki mai da hankali ba za su kai ƙaran ki gaban Allah ranar gobe kiyama. Dole ki tsaftace shi, ki tsaya ki sani cewa bata kanki da yatsanki masifa ce. Nemo abu ki lalata kanki da kanki a masifa ce. Ki sani mijinki yana so ya ganki da daraja da kima, sai ki fara dubawa harshen ki ne yake ambata. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam ce ku falaika hadha, mu kiyaye harshe.
Harshe masifa ce. Bahaushe ya ce magana zaren bunu ce. Duk abin da kika fitar daga cikin harshen ki, ki rubuta ki aje, ba zai koma baya ba. Sai ki kiyaye. Me za ki faɗa ya zama alkhairi, me za ki faɗa ya zama sharri. Yanzu da muka gama maganar social media, muna gani za ki faɗa magana ko da Malama Zainab idan zan yi, ko da Malama Khadija idan zan buɗe bakin yi magana, ina taka tsantsan me zan gaya mata a matsayinta na ƴar uwata mace. Idan na gaya mata ranta zai ɓaci, ba zan so in gaya mata ba. In ko na gaya mata na fahimci ranta ya ɓaci, in ko ya ba da haƙuri, tsugunnawa wada ba gajiyawa ba ne. Tun daga kan ƙannenki a gida, kar ki ɗauka ke babba ce. Wallahi daga kan ƙannenki a gida in kika san cewa kin musu laifi, ki roƙe su. Tun a gida kina ganin baki da ƙafafa, ba kya jin kanki, sai kiga kin saba da cewa kin san darajar mutum da kimarsa. Bayan yi maganar ido, kunne me kike ji? Ke waƙa kike ji? Wannan kunnen, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi akwai ni'imomi guda biyu wanda aka la'ane su, aka la'ane su. Duk ni'iman da aka bibiye shi da kiɗi da waƙa, Allah subhanahu wataala zai la'ana wannan. Yau gashi sai kika zo a matsayin ki na ya mace, saboda baki san wannan ba, baki san me ake nufi da jahannama ba, baki san me ake nufi da aljanna ba, duk wanda baki sani ba. Sai kika bari Yahudu da Nasara suka ɗebe ki, kika bi tashan su, kika bi bus ɗin su, kika bi motar su, aka je aka ɗebe ki a tashan na kwana, tashan da ba za ki yi amfani ba, aka zubar da ke a wurin saboda kawai kina son ki biki na kwana ɗaya, ki lalata bikinki, ki wulaƙanta bikinki. Kin zo kin zauna sai dai ki riƙa jin abin da ba zai amfanar da ke ba. Kunnen ki yana buƙatar ya ji alkhairi ba sharri ba. Kunnen ki yana buƙatar tsaro, kunnen ki yana buƙatar albarka, ki ji albarka. Ke kina ganin jin wa'azi ƙauyanci ne, kina ganin malamai su gaya miki ƙauyanci ne. Abin da ya fi burge ki shine ki je social media ana zagin malamai, ana wulaƙanta su, ana tozarta su. Iyayenki ne malaman nan, iyayenmu ne malaman nan. Idan aka tozarta su, wallahi baki san darajar addinin ki ba. Duk wanda zai zage su, ki ji har ke ma kina tofawa. Ko da sun yi kuskure, ki sani cewa ajizai ne, tara ne su ma ba su cika goma ba, amma ki sani sun karanta da ke a kowane hanya, sun nema ilimin nan don su karanta da ke. Dole ki gyara wannan. Abin da ya biyo baya shine sai ki duba ki gani tafiya inda kike takawa, ina kike zuwa. Ki kula da takunki, yaya kike tafiya a matsayin ki na ya mace. Ya mace tana buƙatar jazibiya, dole ki san kanki. Kina son ki aure, mijinki ya ganki da daraja da kima da martaba. Ki masa magana ya ji eh yana ji daga muryar ya mace. Ki masa taku ya ji eh mace ne take taku. Ki masa jikinki, hannunki ya ji laushi. Duk abin da zaki ya ji ke mace ce, dole sai kin gyara. Idan kika bara wannan magnetic force din mai suna jazibiya ya rabu da jikinki, to wallahi ba za ki tasiri a gidan aure ba. Sai ki dawo cikin ilimin da zaki sake nema a rayuwa, sai ki nema ilimin girki, ilimin maganan karan kansa, ilimin mu'amala. Dole sai kin nema wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah da kansa ya ce masa innaka la'ala khulqin azim, yana da khuluq mai girma. Saboda haka wannan khuluq din shine dan adam, khuluq shine dan adam. Dole ki tattara ki gyara, ki zamanto wanda ake alfahari da ke. Matukar kin kauce daga wannan hanya, to akwai matsala. Yaya za ki tashi da safe? Karfe nawa kike tashi da safe? Ki duba ki gani a matsayin ki na ya mace. Dole ki tashi da wuri saboda akwai schedules ɗinki a rayuwa. Menene schedules ɗinki? Yaran mu da yawa, yaran mu da yawa rashin sanin kansu, iyaye da yawa rashin sanin kansu yasa ba mu da tsari na rayuwa. Karfe nawa kike tashi a rayuwarki? A ce kwata-kwata ki san ki tashi ko da shafa'i da wuturi yi shi da daddare raka uku ko biyar ko bakwai ko tara ko 11 ko 13, wanda dare Allah subhanahu wataala ya hore miki. Ki samu ki ba za ki ba, kin je kin kwanta dare, amma kina neman abu a wurin Allah subhanahu wataala. Ga irin duniyar da muka shiga yanzu, kina nan kina tsoron bin hanya, akwai kidnappers, akwai bandits, akwai Boko Haram, akwai barazana na mazajenmu suna kalle-kallen 'yan iska a waya, akwai barazanan mata 'yan iska suna yawo a doron ƙasa. Kina son auren ke zama ingantacce, kina so ki aure ingantacce namiji, kina son ki zauna lafiya, kina son ki kwanta a kabari lafiya, kina son ki samu aljanna, kina karatu, kina so ki fito da first class, kina son jarin ki ya bunƙasa, sana'a, kina son ki ci halal. Kina ganin idan kika kwanta dare baki tashi ba, shedul ɗin nan zai baki abin da kike so. Dole ki tashi koya wa kanki wannan yanayi.